To masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin naku mai farin jini na Shigifar Kannywood. Shirin Shigifar Kannywood shiri ne da kan kawo muku wato 'yan masana'antar ta Kannywood, kama daga mawaƙa ne, masu jarumai ne, masu duka dai dukkanin 'yan masana'antar Kannywood ɗin. Shirin na Shigifar Kannywood yana gayyato su domin mu tattauna da su kai tsaye. Shirin Shigifar Kannywood shiri ne wanda Mudassar Kasim yake shiryawa kuma yake sa ido don ganin shirin ya iso gare ku, inda Ali Rabi'u Ali yake gabatarwa. Amma a wannan makon ni Bilkisu Abdullahi Masu ni zan jagoranci shirin, inda kuma muka yi babban kamu. Ku dai kada ku matsa, za ku ji su waye baƙin namu wanda muke tare da su a daidai wannan lokacin. To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. To babban baƙin mu, barkanku da shigowa cikin shirin Shigifar Kannywood.
Barka dai.
Yau to yau dai baƙin namu mun samu. Shirin Shigifar Kannywood na wannan makon ya yi babban kamu, inda ba 'yan Kannywood muka gayyata ba, sai dai kuma me sun yi shura kuma mutane sun san su da yawa a shafukan sada zumunta saboda wata baiwa da suke da shi. To yau dai muna tare da Ummu Salma Sa'id da kuma Mama Ummu Salma, wato shahararriyar marubuciyar nan Halimatu K Mashi. Barkanku da shigowa.
Barka dai.
Na'am, to za mu fara ta gare ki tunda aka ce wai bari a fara da babba sannan a zo kan yawwa. Shin an san Ummu Salma ta yi ƙaurin suna a kafafen sada zumunta, musamman wajen rero waƙoƙin mawaƙa waɗanda suka gabata, tsofaffin mawaƙa. Shin me ya ja hankalin Ummu Salma ta fara wannan waƙe-waƙe a matsayinki na uwa? Me kike ganin ya ja hankalinta?
To gaskiya ni dai ban ce ga takamaiman abin da ya ja hankalinta ba, amma wuraren lokacin da ta fara sauraron waƙoƙin gargajiya, yawanci ina ɗan yawan jin waƙar Ala haka. To lokacin tana sauraron waƙoƙin Ala, sai tana tambaya na akan cewa kafin Ala dama ba wasu mawaƙa masu yin waƙa irin tashi, saboda a lokacin akwai wata waƙa da Ala ya yi kamar ta Ɗan Maraya ce suka juya shi da Fati Nijar. Sai ta ji na ce wannan asalin waƙar ta Ɗan Maraya ce. Shine sai take tambaya na waye Ɗan Maraya, sai na yi mata searching ɗin shi. To da ta ji waƙar, to tun daga nan dai ta fara jin waƙoƙin gargajiya. Ba ma na sanin sanda take ɗaukan wayata take searching. Wani sa'in ma har mu ta faɗa da ita in ce ta cinye min data da sauransu. To lokacin tana saurara, kuma da take sauraron waƙoƙinta ban taɓa ma tunanin ko in ɗora ta a social media ko wani abu ba. Sai lokacin da aka zo wani lokaci haka ɗan watanni baya da ake irin abin nan, za a ce Mama Onse kaza kaza.
Wannan challenge ɗin da aka
Challenge ɗin da aka yi shi kenan. Sai ranan kamar da wasa ko tana zaune, sai na ce tana ma jin waƙan ne. Sai na ce mata, ke yanzu mawaƙan nan da kike ta ji ƙila ma biki tantance su ba. Sai ta ce na san kowa. Sai na ce to bari in miki tambaya. Sai na tambaye ta, na ga ta sani. Sai kuma na ɗauki wayata sai na ɗora mata. Sai ta yi da ta yi, sai ina dai ta dariya haka na ɗaura a Facebook. Wallahi ban taɓa tunanin wai zan ɗora shi ya yi wani abu ba.
Viral.
Eh, wallahi to wuraren kaman da magariba sai na ga Fauziya D Suleiman na ta kira na. Sai na ɗaga. Sai ta ce ke ma shi ina kika ajiye wayarki ne? Na ce me ya faru? Sai ta ce biki hau Facebook kin ga me yake faruwa ba? Na ce a'a, me aka yi? Sai ta ce hau ki gani. To shine da na hau na ga mutane na ta comment, professors na ta magana, abin da ya ta ba mu mamaki. Ita ma bata nan ma, tana Islamiyya. Ta dawo nake ce mata kalli wannan abin da ya jawo. To wallahi kin dai ji dalili kenan, dama dai ita tana jin waƙoƙinta kuma ba wani ya ɗora ta a kai ba gaskiya.
To a matsayinki na mahaifiyar Ummu Salma, shin ya Ummu Salma take haɗa misali karatu da kuma wannan baiwa da take da shi?
To kusan in ce dai rayuwarta ta fi yawa a karatun, saboda kin ga in ta fita gida tun safe sai 6. Yau ma abin da ya sa zuwan da zamu yi nan shi ya sa bata ma tafi haddar islamiyyan yamma ba. To Yawanci wani sa'in takan ji waƙe-waƙenta in kamar tana wankin uniform ko in tana guga.
Aikace-aikace.
Ehen, to daidai irin wannan lokacin in waƙa za ta ji, in ko za ta kalli cartoon ɗinta ko assignment ɗinta, duk irin waɗannan lokacin ne take samu kafin ƙarfe 9 lokacin da take kwanciya. Duk a ɗan wannan lokacin da asuba kuma zuwa da safe, a lokacin take karatun haddata. Wani sa'in kuma cikin dare, yawanci ma cikin dare nakan farka in ga tana rubutun haddata, wani sa'in hasken fitilar ta ni ma zai tashe ni.
Tashe ki, na'am.
To gaskiya yawanci haka take haɗa abubuwan nata.
Na'am, to za mu iya cewa dai Ummu Salma haziƙa haziƙa ce.
Eh, to gaskiya dai hakan ne.
To masha Allah, to Ummu Salma, mun dawo gare ki. Mun ji ta bakin yadda mahaifiyarki ta labarta mana kaɗan daga yadda ta sani ita a saninta kika fara irin sauraron waɗannan waƙoƙi. Ke a naki bayanin, shin me ya ja hankalinki kika fara kika ji waɗannan ma waƙoƙin sun miki daɗi?
So ni dai ina son waƙoƙin gargajiya ne sosai, waƙoƙin dauri, saboda ina koyar wasu abubuwa da yawa, saboda ni 'yar yau ce, ban san jiya ba. Waƙoƙin dauri suna faɗa min abin da ya faru jiya, suna sanar da ni abubuwa da yawa, sannan ina fahimtar maganganu kamar na gari daban-daban, tunda Sokoto, Katsina da Zaria da Hausan Kano ai daban-daban ne.
Haka.
To ina fahimta, sannan suna ilmantar da ni, ina nishaɗi, sannan ina wa'azantuwa. Kamar wani mawaƙin tauri ne, waƙan Musa na ƙasar ɗan Aliwan ƙarhe. Kin ga yana cewa na so zuwa gidan mani a kai ina woba ba 'yan yara ware na. Kin ga da kamar mu Kanawa ne, za mu ce na so zuwa gidan mani a kai, ina so in je gidan mani a kai, amma kuma ina tsoro saboda babu sa'annina.
Na'am.
Shi yasa ina son in dinga jin waƙoƙin dauri saboda ina fahimtar abubuwa da yawa.
Na'am, to amma misali in kika fara jin waƙa kamar wannan da kika ba misali, wani abun zaki ji baki fahimci menene ba, ko kuma in aka faɗa kawai kina ganewa?
No, akwai abin da idan ban fahimta ba zan zo in sami mamana, zan kunna mata waƙan, za mu ji tare, za ta faɗa min me aka ce, za mu natsu sosai mu kasa kunne mu ji me aka ce.
Na'am.
Shi yasa.
To baya ga misali yaruka ko in ce Hausa kala-kala da kika koya ta waɗannan waƙoƙi, sai me kuma kike ganin cewa kin ƙara ilmantuwa da shi?
Gaskiya na ilmantu da abubuwa da yawa akan waƙoƙin dauri, kamar misali wa'azantarwa, waƙoƙin Sani Sabulu na wa'azantarwa ne, saboda ya fi yin waƙoƙinsa akan wa'azi sosai.
Na'am. To duk a cikin waɗannan misali mawaƙan dauri, musamman waɗanda tuntuni za a iya cewa Salma ma bata nan, maybe ni ma bana nan. Ko ba haka ba? Waɗanne mawaƙi, ko in ce a cikinsu wanne mawaƙi kika fi son jin waƙarsa, ko kuma in kina ji kike jin tana ƙayatar da ke, tana taɓa miki zuciya?
Gaskiya a da na ce waƙoƙin Ɗanƙwairo, amma a yanzu waƙoƙin Shata sun fi min daɗi, na fi nishaɗi idan ina ji.
Me yasa?
Saboda kawai ina son waƙoƙinsa. A da na fi son waƙoƙin Ɗanƙwairo saboda wata waƙarsa da nake so sosai, amma yanzu kuma da na fi matsawa akan jin waƙan Shata sai na ji na fi son shi. Na fi son jin waƙoƙinsa.
Na'am. To yanzu zaki iya rera mana wata daga cikin waƙar Shata, tunda kin ce yanzu dai kin fi son waƙar Mamman Shata ko marigayi Mamman Shata, na'am. To wacce zaki rera mana?
Bakandamiyarsa inda yake cewa matsoraci ba shi zama gwani ko wane ne kuma ko ɗanwa, ka zama kamar ni hilin waƙa, sararin waƙa, ban san tsoro ba in na fito Shata ne, kun san shi ya san ku sai ƙaƙa.
Gaskiya ne. To wannan baitin da kika yi mana, me kika fahimta, me Shata, wani irin saƙon Shata yake so ya isa?
Kin ga ya ce matsoraci baya zama gwani. Kin ga ai ma'ana matsoraci dama ya za a iya zama gwani tunda dai matsoraci ne, yana Yawwa, baya son mutane, tunda dai matsoraci ne ba zai taɓa zama gwani ba.
Yana ɗari-ɗari, yana baya-baya.
Kuma ko wane ne ko ɗan waye kuma.
To misali a ce yanzu kin ga nan gaba kina da burin ki rinƙa rubuta irin waɗannan waƙoƙi, za a iya cewa kin ga akwai dan ba misali wajen adana su, ya zan ce storage, yanayin da ake naɗar su a waye, za ki ga yanzu in aka yi waƙoƙi a da ana dawo da su, a yi remaking ɗinsu, misali a yi su da sauti ba hayaniya, an tace su. Kina da wannan burin ko da nan gaba misali a ce waɗannan waƙoƙi kin ƙara yin su yanda 'yan bayan ki ma za su samu wannan waƙoƙi?
Gaskiya ina da burin yin waƙa, sai dai kuma waƙar da nake burin yi ba wai waƙar da za a saka mata kiɗa ko wani sauti ba, no. Kamar waƙar baka magantata wanda zan yi da muryana, no need je studio. Wanda zan yi da baka ya ishe ni, ba sai na yi an saka masa sauti, an saka masa kiɗa, an saka masa.
Na'am. To bari mu dawo wajen Maman Salma. To Maman Salma, kowane mahaifi ko in ce kowace uwa tana da burin da take so ɗanta ya zama nan gaba. Kuma shi ma kowane ɗa za ki ga yana da burin da yake so a ce ya zama. Ke a matsayinki na mahaifiyar Salma, wane buri kike da shi ki ga Salma ta zama nan gaba?
To gaskiya ni a gefe na ba zan ce ga wani takamaiman buri da nake so ta zama ba, illa ita dai nata burin nake da fatan in ga cewa zan yi iyaka ƙoƙari na in ga cewa na tsaya mata ta cin mishi, saboda cikar burinta, tunda ita take so ta cika burin. To shi ne zai bata damar ni ƙarfin gwiwa zan bata ta cika burinta. Amma babu yanda za a yi ni in fito da burina in cusa mata in ce shi nake so ta zama. Amma babban burina shine ta cika burinta, ta yi lafiya, ta gama lafiya, kuma ya kasance burin nan nata tunda ta taso dai ni burinta da na sani shine ta zama lauya. Tunda ta taso tana nursery.
Za a rinƙa kare mana haƙƙi ke.
Eh, shine babban burinta, wanda ko a yanzu da ta samu kanta a wannan layin mutane na ta shawarwari akan cewa ko za ta karanci Hausa da sauransu. Ni ma na taɓa yi mata magana, sai ta ce a'a, ita ta fi so babban burinta dai ta zama lauyan nan. Ita abin da take kallon Hausa, Hausa ai yarenta ne, dole ma ta karanta shi. Amma ita ba damuwarta ba ne wai ko ta koyar ko ta yi wani abu da ya shafe shi, amma tana so ta san shi, ta yi nazari, ta yi komai. Amma burinta shine ta zama lauya.
Masha Allah. To na ji daɗin wannan bayani naki gaskiya sosai, saboda za ki ga iyaye da dama, musamman mu a nan, za ki ga ba a cika bawa burin yara muhimmanci ba. Yaro zai ce ga abin da yake so ya zama, amma iyaye sai su dage akan cewa a'a, su lallai abin da ɗan nan yake so ya zama shi zai zama. Musamman yanzu da za ki ga a zamani ya zo ga kowa so yake misali ya tashe duniya ta san shi. Za ki ga wasu iyayen a'a, za su kafe akan lallai lallai fa to maybe sai Salma ta yi wannan abu da suke so. Musamman yanzu da kika faɗa, kin ga mutane suna ta sha'awar abu, kuma ta zo da wani salo wanda yanzu ko a karan kaina, ba ma wai sa'annin Salma ba, akwai na san waɗanda da yawa ma ba su san sunan wasu mawaƙan ba. Amma kin ga yara waɗanda irin ta ne masu wannan basirar da za su zauna har su fahimci waƙar da sauransu, kin ga sun yi ƙaranci. Na'am. To tunda mun ji ta bakin Maman Salma, bari mu koma ga Salma. Kin ji abin da mahaifiyarki ta faɗa game da burinki. Shin har yanzu kina da wannan burin ko kuma a'a, kin canja shawara duba ga yadda mutane suke ta sha'awar abu? Dan ni ma tun kafin in Salma ina son in san Salma, ina son Salma saboda yadda kike abubuwan ki na ƙayatarwa.
A burina yana nan na zama barista. Ina son in zama barista sosai da sosai, saboda sometimes mutane sukan ce min ba zan yi kyau da zama barista ba. To ni kuma sai dai na ce musu ai idan na duba na ce abin da zan yi kyau zan zama, to zan sha wahala sosai. Burina shi zan bi, ba wai burin wani ba. Abin da raina yake so, abin da zuciyata take so, more especially idan mai kyau ne, to shi zan yi a rayuwa.
Kuma ke kina ji a karan kanki cewa ke barista nan shi yafi kwanta miki a
Yawwa, shi yafi kwanta min akan sauran ayyuka.
Na'am.
Ina son zama barista sosai.
Me yasa take son ta zama barista?
Wallahi yunwa nake ji.
To.
Saboda karatun barista fa akwai wahala, shekara wajen 7 zuwa 8. Me yasa take son ta zama barista?
To Salma, me yasa kike so ki zama barista? Aikin barista fa akwai wahala. Kin ga zaki ɗau shekara da shekaru kina yi, sannan kuma yawanci aiki ne mai matuƙar haɗari da kuma ƙalubale. Musamman idan muka duba ta fuskar addini, zaki ga ana cewa aiki ne da kaɗan zai kai mutum ga halaka, kuma aiki ne da kaɗan zai kai mutum ga shiga aljanna.
Ina so in zama barista saboda in taimaki al'ummata. Ina da wata ƙawa, ta ce ma babanta tana son ta zama barista, sai ya ce mata ai barista kana zaune a gidanka za a zo a kashe ka. Sai ta zo ta faɗa min, sai na ce mata ni kuma ai gara in zan yi abin da raina yake so, ba wai zan taka umarnin da ya bayar ba ne, a'a, abin da nake so kenan. Sannan kuma ko da an zo an kashe ni a gidana, ai a bakin aikina nake.
Kuma kin cika buri.
Kuma na cika burina. Na ce mata ni ko da na rana ɗaya na saka kayan barista na je kotu, zan ji daɗi ko da ina kwance a gidana aka zo aka kashe ni.
Na'am.
Na dai mutu da alfaharin cewa na saka kayan barista.
Na'am. Masha Allah. To Salma, baya ga misali mu ɗauka baya ga aikin barista misali, shin kin taɓa cin karo akwai wani wanda kike kallo as a role model ɗinki, wanda kike kallo as wani madubi wanda ya sa kika ji cewa ke fa dole ki jajirce ki zama wannan barista?
Yeah. A gaskiya mamana ita ce role model ɗina. Zan ji mutane da yawa suna cewa sun kalli fim suna wacce ita ce abin kwaikwayon su, no. Ni mamana ita ce abin kwaikwayo na saboda wasu ɗabi'u nata wanda ina so insha Allahu ni ma in yi irin ɗabi'un mamana.
Na'am, to lissafo mana su.
Tam, kin ga da farko iya wanka, iya girki, kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Sannan za ta faɗa maka gaskiya ko da kuwa tana da ɗaci. Sai dai in za ka ji haushi ma ka ji, tunda dai ta riga ta faɗa. Sannan kai akwai su da yawa da yawa.
To masha Allah, ni ma na ga Maman Salma tana ta murmushi. Ni ma zan zo wata rana to a ɗan san min girkin nan. A ɗan san min girkin nan in ci. To Salma, duk a cikin misali baya ga Mamman Shata, wace waƙoƙi ne a cikin waɗannan mawaƙa misali yanzu idan kina jin su za ki ga sun fi miki saurin ki haddace su, ko kuma irin dai ba sa miki wahalar ganewa a cikin waɗannan mawaƙa da suka wannan?
Yawwa, kin ga kamar waƙar Ali Makaho, shi yana da zaƙin murya. So waƙar shi kin ga kamar waƙar su Shata sai ka zauna ka natsu za ka ji me suke cewa saboda Hausa ne kan Hausa suke harhaɗawa. Shi kuma Ali Makaho muryar shi tana fita sosai da sosai in yana waƙa. So waƙar shi ba za ta yi maka wahalan jin me yake cewa ba.
Na'am.
Shi yasa ina saurin haddace waƙan Ali Makaho.
To ɗan rera mana kaɗan daga cikin waƙar tashi.
Jos, Jos Kwata, Allah ji ƙansu Isa na Dauda ya mutu. Me za ka bani ne a dalilin Lami Etela, ko babu yawa ka rage mini. Ni Aliko Makaho mai kiɗa, aka yi mini lodin Jos Kwata, Jos na ce ba za na wuce ba sai na tsaya. Na tsaya a garin Bulkacuwa.
Masha Allah. To bayan mawaƙi Ali Makaho kuma sai wane mawaƙi misali mu ɗauki a ce waƙar kamar za ki ga waɗanda suke yi, akwai waƙar da za ki ga ta farauta ce, kin gane irin na ba wai irin kamar su Mamman Shata wanda za ki ga shi daman ya ƙware a wajen yi wa irin sarakuna waƙoƙi da sauransu. Su a irin wannan fannin ba kya jin kamar ta irin waɗannan mawaƙa?
Kamar su Ɗan Anace kenan?
Yauwa, irin su Ɗan Anace su
Kamar Kassu Zurmi.
Kassu Zurmi. Waƙan Kassu Zurmi ɗaya ina da su da yawa amma kuma
Kassu Zurmi, kin gane? Kassu Zurmi.
Kassu.
Sai kuma kamar wanda ta faɗa ɗazu, Sani Aliyu Su
Sani Ɗandawo. Sani Sabulu.
Sani Sabulu, duk da rera miki waɗannan uku.
Yanzu daga ina zan taking ɗin shi?
Mawaƙan farautan da kika ce. To bayan Ɗan Anace akwai kuma wani mawaƙin Dambe da sauransu irin wannan da kika sani.
Mawaƙin tauri.
Okay. To Salma, bayan misali mawaƙi Ali Makaho, kamar zaki ga akwai mawaƙan da suka fi shura, bari mu baki misali da Mamman Shata, zaki ga shi ya fi shura akan misali sarakuna ne, sarakai da sauransu. To akan ɓangaren su irin farauta, su maza, irin dai abubuwan taurin nan, su wane mawaƙa ne kike jin waƙoƙinsu sosai?
Gaskiya idan na ce ina jin waƙoƙinsu, gaskiya gara dai su Ɗan Ƙwairon dai, amma su Ɗan Anace ina ganin ai makaɗan maza ne.
Shi yasa ba
Bana jin su sosai. Ina da waƙoƙinsu da yawa, amma kuma gani nake zama in ji su ma. Gaskiya ba zan iya zaman jin su ba.
Saboda?
Saboda su wani Hausa suke da shi. Hausa, Hausa, wani yare ka zaki ji ne kamar wasu suna yin wani yare, amma kuma Hausa ne saboda a cukurkuɗe yake ne. Kuma waƙar su kin ga ba kiɗa, ballantana a ce kiɗan ne. Babu kiɗa, kawai sai dai ɗan ganga da zaki ji mai ɗan taushi, amma kuma yana magana da wata Hausa ne.
Na'am.
Sai ka natsu shi ma zaka ji me yake cewa.
Na'am, to yanzu da kika yi maganar makaɗan maza, akwai Barmani Coge. Ita za a iya cewa kin ga mawaƙiya ce, amma wadda take an santa a fagen waƙar biki, waƙar sana'a, mata a cikin gida ta faɗar su, ba kya jin irin waƙoƙinta ita?
No, gaskiya bana, ina ji, ina tsintsinta a bakin mamana kamar wata waƙar ta da take cewa mata mu kama sana'a. Abinda na iya kenan a waƙar.
Na'am.
Sai dai waƙar Uwani Zakirai, so ita ina ma da kundinta. Sai dai Uwani Zakirai a cikin mata dai mawaƙa na da, ita nake jin waƙarta.
Na'am. To Salma, ki zaɓi mawaƙa guda biyu zuwa uku, ki rera mana waƙoƙinsu domin masu kallo da sauraro su ma su nishaɗantu. Mu ma kuma mu ƙara nishaɗantuwa, ko ba haka ba?
Muga na yi waƙar Shata?
Kin yi ta Shata, kin yi ta Ali Makaho.
Tom, bari mu ɗau Sani Sabulu. Na gane masoyi daɗin zama gare, don haka ba na son mai fushi da shi. In an rabu sai a kama zazzaɓi, a ba da tablet da ɗan ruwa a sa, a yi allura. Sani duk a zo a yi allura ba ta magani. Shi zato baya aiki, na sani zato baya aiki, ga gaskiya tsaye. Allah mai gyarawa, Jalla mai hikimar iko, ya huwallazi. Allah kawo ƙauna, kawo soyayya ko da yaushe ne.
Masha Allah, waƙar Sani Sabulu.
Waƙar Sani Sabulu kenan. Ɗan Ƙwairo kuma waƙarsa na ina gida zaune Alhaji Musa, naga takardar Umaru Sarki, sai ya ce mu je can Jalingo. Ɗan Ƙwairo na sauka Jalingo, ran Juma'a na sauka Jalingo, sai na yi kiɗa a gidan Galadima, Galadima da ya sallame ni. Ran Asabar sai na je gidan sarki Ɗan Ƙwairo, nan na yi hira, sarki ya yi min kyauta ta mamaki.
Masha Allah, to Salma, mun ji daɗi. Kin sani ma ina son wannan waƙar ta Ɗan Ƙwairo. Ita ce wadda ake cewa ko 2000 har ya bani 2000 ne ko. Waƙar ta yi daɗi sosai, ko ni ina jin ta, ba ma Salma kaɗai ba. To Salma, a matsayinki yanzu misali, na manta ba miki tambaya ba. Kin ga kamar yadda mamanki ta faɗa, kina mai da hankali wajen karatu da sauransu. Wa'annan lokacin da kike tsayawa kina ɗan jin waƙoƙin nan ko wani abu, ba kya jin irin suna cin karo da harkokinki na makaranta ko na karatu haka?
Ba abin da zai zo ya ci min karo da harkar karatuna. Komai ina bashi time. Kin ga kamar lokacin idan ina gugan uniform kamar da asuba ƙarfe 5 da wani abu, in na tashi ina gugan uniform, kin ga wannan ai duhun dare ne, wasu ma basu tashi daga bacci ba, so bazan takura musu ba. Zan dinga yin abuna da bakina ina guga. Idan na tashi Na gama guga na, tunda uniform biyu nake gogewa, da na boko da na islamiyya. Idan lokacin da zan goge na islamiyya, safiya yayi, zan kunna in ji abuna har in gama, sannan in je in yi shirin tafiya makaranta.
Na'am. To amma baki taɓa samun wata matsala misali daga malamanki ba? Duk da na ga yawanci kin ga abu ne da za a iya cewa duniya tana gani, misali social media, wanda za ki ga irin a social media ta fara sanin shafukan sada zumunta, za ki ga kamar yana fuskantar maybe wani barazana ko daga ƙawayenki ko malamai haka, ko kuma wani irin cin zarafi ko cizgunawa haka.
Yeah. Ban taɓa ba, kamar yadda mama na take ta faɗa min, rayuwa ba ta tafiya dole sai da challenges. Dole sai kana fuskantar challenges. A gaskiya ni ban taɓa fuskantar wani matsala daga malamai na ba, saboda duk abin da suka ce min in yi zan yi. Ina gudun abin da zai ɓata musu, sannan ni ma ina gudun abin da zai sa a taɓa lafiya na. Zan yi duk abin da suke so in yi. Gaskiya ban taɓa fuskantar wani disgracing a gurin malamai ko ƙawaye. A zahirin gaskiya ma ni bani da wasu ƙawaye. Saboda ni ina iya yin ƙawa da kowa. Ina yi ma kowa magana. Amma kuma sai dai ban fiye sakin ma kowa fuska ba. Dariya bata dame ni ba, saboda ina ganin an faɗa mana a islamiyya in ka fiye dariya imaninka yana raguwa. To ban fiye dariya ba, sai dai in yi murmushi saboda bana son imani na ya ragu. Yawwa, ina bin komai daki-daki yanda aka faɗa min.
Na'am. To yanzu misali a waƙoƙin zamanin nan na mawaƙa, kina jin wasu daga ciki bayan su na daurin, akwai waɗanda suke burge ki?
Yeah. Akwai wata waƙa wanda yayi wanda muka ji a wurin taro, wanda yake cewa rana ta haska baiwa.
Ta Oga mu da ke.
Yawwa, ita. Sai kuma wata waƙa wanda mama na ta ce min shi yayi na gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A to kawai dai Oga mu da wannan shi aka shi kika wannan ɗin naki kawai a nan.
Ai alama ɗan zamani ne.
Gaskiya dai eh.
Kuma tana jin ala.
Alama ɗan zamani ne, kin ga?
A ƙarshe Salma, wani irin kira zaki yi musamman ga yara irin ki? Duba da musamman ta ɓangaren waɗannan waƙoƙin, zaki ga ba a cika ji ba, har ma manya. Zaki ga lokacin ba a fiye jin su ba, ana ganin ai sun shuɗe, ba amfanin jin su da sauransu. Wani irin kira zaki yi?
So a gaskiya ni dai kiran da zan yi ma maybe in ce sa'annina, gaskiya ni dai ba zan ce kar a daina jin waƙoƙin zamani ba, saboda su ma akwai saƙonnin da suke isarwa.
Iyaye shine idan ka duba ka kalli burin ɗanka, ka ga ba wai wani abu bane misali da zai cutar da addininsa ko rayuwar shi ko wani abu da ya shafi al'adar shi wanda za a ce Allah wadarai, to ya kamata gaskiya ka mara masa baya. Kuma sannan sai ka tsaya ka zama kaman kai ne mai kula da al'amuran shi da shigen shi da ficen shi da komai, ka sa ido. Kuma in Allah ya yarda sai ka ga an cimma buri, an yi lafiya an gama lafiya insha Allahu.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske Halima Ke Mashi, maman shahararriyar marubuciya ce ita ba duk da an ce Ke Mashi na san an sani, da kuma Ummu Salma Sa'id da muka samu baƙuncin nasa a cikin shirin Shigifar Kannywood. Kuma da fatan mai sauraro da masu kallo sun ji daɗin yadda tattaunawar tamu ta kasance a wannan makon. A madadin Mudassir Kasim wanda yake kula kuma yake shirya shirin, har ma da ɗan uwa abokin aiki wato Ali Rabi Ali wanda yake gabatar da shirin, wanda ni a wannan makon Bilkisu Masu na ce ya bani waje in gabatar da shirin, nake cewa da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shafukan Ammasco Radio kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter wato X, har ma da kafar YouTube domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa har ma da faɗakarwa. Nake cewa da fatan mai sauraro da masu kallo za su ci gaba da bibiyar Ammasco Radio musamman a shafukanmu na dandalin sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, Twitter wato X kenan, har ma da kafar YouTube domin samun shirye-shiryenmu ingantattu kuma nagartattu. Bisalam.